Dakarun sojojin Najeriya sun sake yin wata gagarumar nasara yanzu-yanzu wajen inda suka kama shi kansa shahararren ɗan ta'adda wanda ya kasance shine yake ba wa 'yan ta'adda makamai domin su je su aiwatar da ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya, a cikin ƙauyukan Zamfara da kuma Sokoto da Katsina, wanda suka kama shi a cikin jihar ta Sokoto. Lalle babu shakka wannan shahararren ɗan ta'adda ya bayyana yadda ya gawurta a dangane da ta'addancin da yake aiwatarwa na yau da kullum a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman a cikin jihar ta Zamfara da kuma Sokoto da kuma Katsina, wanda ya bayyana cewa shi haifaffen jihar Sokoto ne, haka zalika yana da babban mukami a cikin masarautar a ita kanta a jihar ta Zamfara. Lalle babu shakka ya tabbatar da cewa a jihar Sokoto ma yana da babban mukami a dangane da masarautun da suke ciki, sai dai kuma hakan bai hana shi ya je ya aiwatar da barna ba. Wannan barna da yake aiwatarwa ita ce yadda yake bawa 'yan ta'adda makamai, wanda kuma sojojin Najeriya suke tambaye shi bayan kama shi da suka yi kan cewar menene ribarsa da wannan barna da yake aiwatarwa, wanda ya bayyana wa duniya cewa shi ba shi da wata riba da wannan barna da yake aiwatarwa, ya sa ma ya yi nadama. Har kuma suke tambaye shi da cewa mun doke ka ko mun buge ka kake ba mu wannan a babban masaniya? Yake cewa babu wani duka, babu wani zagi, kawai dai shi dai yayi nadama ne. Wanda kuma a takaicen takaicewa ta wani fannin yanzu aka muka sake hango wani sabon al'amarin ɓangaren yanayin yadda su kansu 'yan ta'addan suke cin karensu babu babbaka, ɓangaren yanayin yadda su kuma sojawan Najeriya su ma suke ƙoƙari wajen ganin cewa sun daƙile dukkanin wani ta'addanci da ake yi a ƙasar ta Najeriya, wanda har ta kai ta kawo a yau ɗin nan sun kama manya-manyan 'yan ta'adda haɗe da ƙwato waɗansu mutane da aka kidnapping ɗinsu a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa waɗanda aka kidnapping ɗin nasu suna da buƙatar taimako, wanda kafin wani ƙiftawa da bismillah sun je sun ƙwato su. Hakika wannan lamari ya yi wa matuƙar al'ummar Najeriya daɗi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Lalle babu shakka yau yau ɗin nan jami'an sojojin Najeriya sun yi nasarar kama shahararren wani ɗan ta'adda wanda ya kasance shine wanda yake bawa 'yan ta'adda bindigu a dangane da zuwa su aiwatar da irin ta'addancin da suke aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda aka yi mai tambaya ake cewa ya san 'yan ta'adda Bello Turji, ya ce shi bai san Bello Turji ba, amma ya san wanda ya san Bello Turji, wanda ya tabbatar da haka, ya tabbatarwa da sojawan Najeriya haka, wanda hakan ya bawa mutane mamaki ƙwarai da gaske ta yanayin yadda ɗan ta'addan yake cin karensu babu babbaka. Sai dai kuma a yanzu da ya shigo hannu ya bayyana damarsa ƙarara. Lalle babu shakka dama wannan ba sabon abu ba ne a wajen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Sun saba su yi ta'addanci, haka zalika su zo kuma suna yin nadama a daga bisani, wanda wannan nadama tashi ta yi matuƙar bawa mutane mamaki ta yadda yake bayyana irin yadda ya kasance yana taimakawa 'yan ta'adda, haka zalika ana haɗa kai da shi ana yin ta'addancin a cikin ƙasa ta Najeriya, da kuma ya bayyana cewa a yanzu dai nadama ce ta sa shi har ya fito yake yin wa'annan bayanai. Sai dai kuma ba dan an kama shin ba fa babu ta yadda za a yi fito ya ba da wa'annan bayanai, wanda shi kansa a daidai wannan lokaci ya tabbatar da cewa fa to lalle babu shakka kwanansa ya ƙare a daidai inda sojojin suka kama shi da babban laifi, wanda ya bayyana masu cewa akalla ba a ƙasar ba yana da bindigu kimanin guda biyu wanda yake aiwatar da ta'addancinsa da su, wanda ya tabbatar da hakan. Hakan kuma ya ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske yanayin yadda 'yan ta'adda yanzu ba sa jin tsoron idan an kama su su bayyana irin ta'addancin da suke da kuma almundahana. Lalle babu shakka wannan lamari ne irin wanda ya kamata a ce an yi bincike ƙwarai da gaske kafin a fara ɗaukar wani mataki. Sai kuma wata gagarumar nasara da sojawan Najeriya suka sake yi wajen kama waɗansu shahararrun 'yan ta'adda waɗanda suka kama mutane da dama, wanda kuma a yau ɗin nan a Allah cikin ikonsa da yardarsa sojawan Najeriya suka ci nasarar zuwa har inda suke suka kama su a cikin jihar Katsina, wanda na sani kun sani cewar dama inda ta'addancin ya fi ƙarfi jihar Katsina da kuma jihar Sokoto da Zamfara, a nan ne aka fi aiwatar da ta'addancin da ake aiwatarwa na yau da kullum, wanda hakan ya kasance kamar bakon al'amari, sai dai kuma bai zama bakon al'amari ba, domin kuwa duba da abin ya zai haka ya zama abin da ya zama. Lalle babu shakka a wannan lokaci muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya kawo mana ɗauki da kuma sassauci a dangane da wannan ta'addanci da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, da a daidai wannan lokaci muke ganin lalle babu shakka sai an tashi tsaye, haka zalika sai an tabbatar da cewa wannan ta'addanci da ake aiwatarwa a ƙasa Najeriya an kawo ƙarshensa. Duba da yadda sojawan Najeriya yanzu haka suka shiga farautar 'yan ta'addan, ya kasance mutane roƙonsu da kuma fatansu da addu'arsu shine kawai yadda za a yi a kama Bello Turji.
Domin kuwa shine mutumin da a yanzu haka ya shige masu gaba, shine mutumin da a yanzu haka ake so a kama a cikin ƙasar ta Najeriya, shine mutumin da ya kasance yake ta'addancin sa ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Lalle babu shakka Bello Turji dai ana ta neman nasa kamar yadda aka bayyana a kwanakin baya, wanda sai dai kuma har yanzu babu wani wanda ya san takamaiman ga inda Bello Turji yake a zaune. Rahin mazaunar Bello Turji wanda ya tabbatarwa da mutane cewa lallai Bello Turji ya san abin da ya taka. Haka zalika Bello Turjin ya tabbatar da cewa ana neman sa, sai dai kuma a daidai wannan lokaci fa ana tabbatar da cewa wannan bayyana fuskar tasa da yake a bidiyon da yake na yau da kullum shine abin da zai zame mai ƙalubale a gare shi, duba da duk inda zai je ya buya an riga da an san fuskarsa, babu wani wanda zai iya rufa Bello Turji asiri. Yanzu haka dai Bello Turji ya shiga cikin tsaka mai wuya, don haka dole sai ya nemo wa kansa mafita idan dai har yana so ya ga ya samu dukkanin wata irin dama da yake nema da yanci. Kawai dai waɗansu mutanen suna ba Bello Turji shawara kan cewa ya fito ya bayyana kansa, bayan da ake yi wa su kansu a 'yan tawagar nasa ɗauka ɗaiɗai, to fa lallai babu shakka shi ma ba zai sha ba a daidai wannan lokaci. Babu abin da zai hana Bello Turjin ya kamu. Idan dai har Bello Turji yana ganin cewa ya fi ƙarfin ya kamu, to fa lallai babu shakka 'yan sojawan Najeriya a shirye suke da su kama shi, duba da yadda suke kama yaransa da kuma abokanan harƙallarsa ɗaya bayan ɗaya. Da wannan lamari ya zama babban lamari a yanzu haka dai a ƙasa Najeriya. Bello Turji yana neman mafaka, haka zalika kuma ya rasa mafakar. Addu'anmu da fatanmu ita ce a nan wajen ba ma iya Bello Turji ba, duk wani wanda ya kasance ɗan ta'adda wanda yake shirin sai da ƙasa Najeriya ta hanyar yin ta'addanci, Allah Ubangiji ya kawo ƙarshensa, Allah Ubangiji ya kawo duk yanda za a asirinsa ya tono. Ba da cewar lalle babu shakka ƙasa Najeriya yanzu haka tana neman ɗauki. Duk da waɗansu suna zargin manya-manyan shugabannin Najeriya a dangane da ta'asar da ake aikatawa ta ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, waɗansu kuwa gani suke shugabannin Najeriya suna iya ƙoƙarinsu. Shi ne ma dalilin da ya sa har aka kawo irin wannan mataki na cin uban 'yan ta'addan ba tare da ɗaga masu ƙafa ba. Lalle babu shakka yana da kyau a ce an ɗaga wa shugabannin Najeriya ƙafa. Ko waɗansu mutanen suna ganin cewa fa wannan ba shine zai sa a ɗaga wa shugabannin Najeriya ƙafa ba, saboda duk irin abin da shugabannin Najeriya suke yi suna sane, kamar shirin fim ne suke wa mutane. Ai Bello Turji an san inda za a gan shi, amma menene yasa ba a kamo shi ba? Sai wannan magana da 'yan Najeriya waɗansu suke yi, sai abin ya bada tabbaci kan cewa lalle ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Yayin da suke neman taimako, suna ta neman gwamnati ta zo ta taimaka masu ta fara kawar masu da 'yan ta'adda. Yanzu kuma da aka fara kawar masu da 'yan ta'adda, sun zo suna cewa wai abin da ake yi ba daidai ake ba ma har ba a ƙoƙari. Kan hakan waɗansu mutanen suke ganin cewa kawai 'yan Najeriya ko me aka yi masu ba su gani ba. Amma waɗansu kuma sukan yaban 'yan Najeriya da cewa ai sun yi ƙoƙari ma na riƙe ta'addancin da sauran talauci da abubuwa da suka addabi rayuwarsu a ƙasar ta Najeriya. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine labarin da muke ɗauke da shi. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, sannan ku ci gaba da biyo mu da subscribers Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.